To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi, barkanku da zuwa wannan feji, wannan wato gidan TV mai albarka. Ga wannan sirri da zan bayar yau na zobe ne mai ban mamaki. To, insha Allah za a samu masu ƙira wanda suke ƙera zobe namu na gargajiya, kamar masu ƙera zoben azurfa haka. To, sai a samu wato ainihin tagulla. Wannan hatimin da kuka gani na zana kamar a zobe, to shine za ka za a zana zoben. To, a saman zoben shine za a yi wannan gida huɗun. To, in aka yi wannan gida aka yi shi kamar yadda ake ganin shi a hoto, to ya zama shi ne a saman hatimin, a saman zoben. To, insha Allahu, to sai a rubuta wannan hatimi a kan zoben a lokacin da sa'ar da ƙamar ya haɗu da wato ainihin da marika a gidan Aƙarabu. A wannan sa'a, ma'ana wannan sa'a dai mutane malaman hisabi sun santa. To, sai a sa zoben a bakin maciji, wato bakin maciji matacce. Za a je a siyo kan maciji kowane iri, amma ko da baƙi ma, sai a samu wannan maciji. Sannan a sa kan macijin a cikin wato ainihin tukunya, tukunya misali irin tukunyar ƙasa, a ɗora a kan wuta har sai wato har sai ka yi wato ainihin to yauwa, wato har sai wannan ƙwan ya ƙone. To, in ƙwan ya ƙone, sannan ka sa zoben a ɗan yatsanka na nuni wanda kake nuni da shi. Ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim 10,000, 1330, afuwa, 1033, afuwa, 1033, 1033. Duk gurin da ka nuna da zoben, mutanen gurin za su firgita. Wannan sirri mun ba da shi ne saboda masu bibiyar wannan gida, mun ba su sadaka wannan sirri insha Allah. Amma a yi ƙoƙari a samu tagullar mai kyau insha Allah. Mun ba da shi ga duk wanda suke mana subscribing, kuma sannan malaman wanda suke mana subscribing su sani idan wato za mu ɗora sirri yanda ake yanda za mu yanda ya zama wato ainihin kuɗi, yanda ake yin kuɗin za mu ɗora. Idan muka cika 1000, to za mu wato idan muka kai wato subscribers 1000, za mu ɗora sabon faifan bidiyo ne yanda za ka yi kuɗi. Za mu ɗauke shi a live sirrin insha Allahu, da yanda ake yi da kayan haɗin da komai za mu ɗora insha Allah. Wassalamu alaikum.